Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya Haidar ya yi ya ɗago fuska ya ce, "Mom kenan, ba za ki gane ba ne. Wallahi rabon da na ci abinci mai daɗi irin wannan har na manta." Ban gane ba. Ka ce har ka manta? Ba ka dai cewa Kausar ta yi girka maka ne, ai ta iya girki. Domin kuwa mahaifiyar Kausar ba raguwar mace ba ce, na tabbata kuwa ba za ta ƙi koya wa Kausar girki ba. Mom ta katse shi. Hannu ya fidda cikin Masar ya ce, "Mom kenan. Ba sai da zaman lafiya ba sannan za ta girka? Kai dakata da Allah, ba na son sakarci." Dad ne ya yi maganar yanzu, fuskar nan tashi babu alamun wasa. Ya ja kujera ya zauna, Mom ma ta ja tata ta zauna, suna fuskantar shi. Cikin ƙaguwa Dad ya ce, "Uhum, kai muke saurara, ka faɗa mana duk abin da ka zo da shi a zuciyarka." Shiru Haidar ya yi ya kasa magana, domin kuwa ya ga mahaifin nashi ya ɗauka da zafi tun kafin ya faɗa mishi abin da yake tafe da shi. Tsawar da Mom ta yi mishi ne ya sa shi ɗago da kai da sauri. Da kai fa ake, Aliyu, kana ji ka yi shiru, kada ka maida mutane 'yan iska mana. Mom, Dad, ku yi haƙuri. Na ga kamar kun ɗauka da zafi tun kafin na faɗa muku abin da na zo da shi. Amma zan faɗa muku, domin kuwa wannan shawarar da na yanke ita ce kawai mafita a rayuwata. Dad, a gaskiya tun da na auri Kausar babu zaman lafiya a tattare da mu, kullum faɗa. Na rasa gane me yake haddasa mana wannan faɗan. Har yau babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita na auratayya, ni kuma tsakani ga Allah ba zan iya zama haka ba. Shi ya sa na yanke shawarar zan ƙara aure don ba na so. Marin da Mom ta sakar mishi ne ya sa ya haɗe sauran maganar shi, ya dafe kunci yana kallon ta. Dad ya kaɗa kai ya ce, "Yauwa Aisha, kin yi min daidai. Ki ƙara wa ɗan banza, mu za ka tona wa asiri ka zo mana da wata maganar banza? Dama ka san ba ka son ta ka amince ka aure ta, sai yanzu za ka zo mana da maganar banza? Wai za ka ƙara aure? Alhaji, anya yaron nan baya shan komai kuwa?" Lafiyar shi ƙalau Aisha, tsabar iskanci ne irin na mutumin yau. Kai ko kunyar iyayen Kausar ba ka ji? Su ji labarin za ka ƙara aure, da wane ido za ka kalle su? Dad, gaskiya ni ku bar ni na ƙara aure na, kada ku shiga haƙƙina gaskiya. Wallahi kana sake wata maganar banza a nan sai na sake kwakkwaɗa maka mari. Marar kunyar banza, tashi ka fita ka bar mana gida. Mom ta sake faɗa tana nuna mishi hanyar fita. Dad ya ce, "To wallahi bari ma ka ji. Ko bayan babu raina ka kuskura ka sake wani auren idan ba tare da hujja mai ƙarfi ba, wallahi ba mu yafe maka ba." Dad, sunnar Annabi ce fa nake son rayawa. Au, wa'azi ya tashi kenan. Haidar, ai ban san muna da malami a gidan ba. Kullum nake ta faman zuwa Islamiyya ga ni da malam a gida. Please Mom, ba haka ba ne ba, at least just listen to me, Mom. Kada fa amintaka ta sa ku ƙi gane damuwar da ɗanku zai iya shiga idan har ba ya yi wannan auren ba.
Haidar, na ce ka tashi ka fita. Ka tashi ka fita na ce, ba na son ganinka. In dai wannan magana za ka sake zo mana da ita, mutumin banza kawai. Mom ta miƙe tsaye tana nuna mishi hanyar fita. Ganin yadda ranta ya ɓaci sosai kamar ma ta so tafi na Dad, ya sa shi miƙewa babu shiri, ko hannun shi bai wanke ba. Ya ɗauki jakar shi ya ƙara gaba. Dad ne ya ja hannun Mom ya zaunar da ita cikin kulawa ya ce, "It is okay Aisha. Kada ki saka damuwa, ciwon ki ya tashi. Insha Allahu tun kafin komai ya ƙarasa lalacewa, za mu yi wa tufkar hanci. Ki gama, an jima zan dawo mu je mu samu Kausar ɗin mu ji ta bakinta. Ai ita mace ce, ta san yadda za ta yi ta ja hankalin mijinta." To shi kenan Alhaji, babu matsala. Murmushi suka yi dukansu, ya ɗan ja ta ya rungume a cikin wasa irin na mata da miji ɗin nan. Kalacin da Ladi ta kawo ta shiga haɗa musu, bayan ta gama haɗawa suka fara ci. Ana ci ana fira mai cike da soyayya. Misalin ƙarfe 11:30 na safe zaune take a falon. Kausar ta kashe ɗaurin ɗankwalinta, taunar cingom kawai take. A hankali Kausar ta iso wajenta ta ajiye mata ruwa da drinks. Kausar ta koma kan kujera ta zauna ta ce, "Sannunki da zuwa, ga ruwa ki sha. Sai dai ban gane ki ba." Dariya Murja ta yi ta ɗan juya ƙwayar idonta sama ta ce, "Ayya, ashe ba ki gane ni ba. Na ɗauka haɗuwar mu ta farko da ke za ki riƙe fuskata tunda ba haɗuwa ba ce ba mai daɗi."
To ni kuma ina da wadda zan tsana a rayuwata? Gaskiya ba dai ni ba. Maybe kin yi ɓatan kai ne. Ke ko da kanki? Ke ko da kanki? Ko ba sunanki Kausar ba, tsohuwar budurwar Lawal Rob Coins? Take Kausar ta ɓata fuska don ta so ta gane ta yanzu. No, please just calm down. Ba da faɗa na zo miki ba, gaskiya ce dai na zo na faɗa miki. Murja ta sauke numfashi ta gyara zama ta ɗauki ruwa ta ɗan kurɓa ta ajiye ta ci gaba da magana. Zan faɗa miki gaskiya amma fa sai kin kwantar da hankalinki kin kuma yi min alƙawarin za ki yafe mana kuskurenmu, ko na ce za ki yafe mai. Ina jin ki, don Allah ki faɗi abin da ya kawo ki. Dan ba na son mijina ya zo ya ganki, alright? Let me tell you the truth. A gaskiya Kausar, abin da kika je kika samu ni da Lawal muna aikatawa ko kaɗan ba shi da laifi. Domin kuwa na daɗe ina son shi tun ina ɓoyewa har ta kai na fito fili na faɗa mishi. Amma ya ƙi amincewa da soyayyata, ya nuna min yana da wadda yake so. Ni kuma ganin hakan na ce ko bai aure ni ba sai na amshi rabona. Har gidan shi na je na sa mai bayan na nuna mishi na haƙura da soyayyar shi. Ya saki jiki da ni, na saka mishi ƙwaya cikin lemo mai ƙarfi wadda duk haƙurin mutum ba zai iya jurewa ba sai ya aikata alfasha. Kausar, tun daga faruwar lamarin Lawan ya rasa nutsuwar shi da walwala, ya yi min Allah ya isa ta fi dubu. Ni kaina yanzu na yi nadamar abin da na mishi, ya sa na je na sa mai. Na same shi akan ya yafe min amma ya nuna min sam ba zai taɓa yafe min ba har sai na zo na same ki. Na faɗa miki abin da na aikata. Kuka Murja ta fara na munafunci tana faɗin, don Allah ki yafe mishi ko shi ma ya yafe min. Kada na mutu a cikin aikata saɓo. Numfashi Kausar ta sauke cike da gamsuwa da maganar Murja ta ce, babu komai, ki je na yafe mishi, ko Allahn da ya halicce mu sau nawa muke mishi laifi a rana kuma mu roƙe shi ya yafe mana, ballantana mu 'yan adam. Yauwa Kausar, na gode sosai kin wanke ni. Amma ya ce ki buɗe wayarki ku yi magana don ya tabbatar na zo ya ji daga bakinki idan kin amince. Shiru Kausar ta yi don tunawa da ba ta da waya yanzu tun faruwar lamarin. Ya Haidar ya amshe mata waya, murmushi tai ta ce, ba ni da waya yanzu. To dama ya yi tunanin hakan, ya ce idan na zo kika ce ba ki da waya, ga sabuwar waya nan ya siyo miki da layinta da komai a ciki, kira kawai za ki. To gaskiya ba zan amsa ba. Ban aure shi ba kuma ya dinga min hidima, a'a gaskiya. Kin ga, don Allah ki rufa min asiri ki amsi wayar da za ki yi da shi. Shi kaɗai zai tabbatar mishin da na zo. Kai Kausar ta jinjina ta ce, to shikenan, ki ce mishi na gode, zan kira shi kuma insha Allahu na yafe mishi. Allah ya bashi mata ta gari, ke kuma ki sani wannan rayuwar da kike ba mai kyau bace, idan har kika mutu cikin ta to wuta zaki. Insha Allahu na ma daina da izinin Ubangiji. Kausar ta aminta da nadamar Murja sosai, ta ƙara mata nasiha mai shiga jiki. Sannan ta rako ta har harabar gidan suka yi bankwana ta fice. Tana dawowa ta ɗauki kwalin wayar da sauri ta haura sama ta kunna, tana kunnawa kamar yana jira ta ga kiran shi. Ga lambar shi nan ɓaro-ɓaro wadda ko a mafarki ba za ta manta da ita ba. A hankali ta sa hannu ta ɗaga, numfashinta yana sauka. A hankali ta sa hannu ta ɗaga, numfashin da ya sauke ne ya sa ta saurin lumshe ido. Wayyo Allah, ashe dama za ki iya yafe min haka da sauri? Gaskiya Kausar ke mutuniyar arziki ce, ina ma zan mallake ki. Da na nuna wa duniya cewa ke ɗin ta daban ce. Kai ta girgiza ta saki murmushin takaici ta ce, sai kuma gashi yanzu lokaci ya riga da ya ƙure mana, sai dai mu yi haƙuri da juna domin kuwa na yanke shawarar zan bi zaɓin da iyayena suka yi min ko na samu na gama da duniya lafiya. Wayarka ga ta nan, ka iya aikowa a amsar maka. Dama so kake ka ji daga bakina na yafe maka ko? To na yafe maka. No Kausar, please kar ki aikata min haka. Kin san ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba, please ki sama mana mafita. Ka yi haƙuri Lawan. Aikin gama ya riga da ya gama. Ba mu da mafita sai haƙuri, sai an jima, Allah baka wadda tafi ni. Lawal zai yi magana Kausar ta kashe kiran za ta ajiye wayar ta jiyo sallamar mutane a falo. Da sauri ta saka hijab ta sako ƙasa. Ganin mom da dad ya sa ta saki fuska tana murmushi ta ce, sannun ku da zuwa mom. Ina wunin ku? Ta duka har ƙasa ta gaida su, suka amsa su ma suna fara'a. Bayan sun zauna Kausar ta tashi za ta nufi kicin, mom ta ce, kin ga, dawo ki zauna abinki, ba sai kin wahalar da kanki ba, a ƙoshe muke. Ba za mu jima ba za mu tafi. To Kausar ta ce, ta dawo ta zauna a ƙasa kanta na kife tana kallon ƙasa. Dad ne ya kira sunanta. Kausar, na san za ki yi mamakin ganin mu mun zo dukkanmu. To gaskiya akwai matsala, mijinki ya kawo ƙararki.
Har yana ikirarin zai ƙara aure, idan kuwa abin da yake faɗa mana gaskiya ne, tabbas baki kyauta ba. Shiru Kausar tai tana raba idanuwa, ƙirjinta har ya fara dukan uku uku. Tunaninta ko Haidar ya faɗa musu abin da ta aikata. Mom ce ta amshe Dad da cewa, "Haba Kausar, ga ki kamar mai hankali amma kuma ki zo kina aikata abin da ko a mafarki ba mu yi tunani ba. Shi fa auren nan da kuka ga mun haɗa ku, ba mu haɗa shi ba sai da yardar ku. To ya kuma kuke son ku dawo ku ba mu kunya? Gaskiya Kausar, in dai yadda Haidar ya ce tunda kuka yi aure ba kya yarda da shi, to ba ki kyauta ba, dole ya ce zai ƙara aure. Don Allah ki yi haƙuri, kada mu sake jin ku." Kai Kausar ta ɗaga da sauri don ta fahimci bai faɗa musu abin da ta yi ba. Dad ya sake cewa, "To Allah ya muku albarka. Don Allah kada ki bari mu ƙara dawowa a karo na biyu. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba." Ta faɗa da sauri, albarka suka saka mata sosai, sannan Dad ya ce bari ya je waje, ita kuma Mom ta ƙara faɗa mata irin shawarwarin nasu na mata. Mom ta ba Kausar shawara mai kyau wadda ta nuna mata ita da kanta za ta jawo shi gare ta. Bayan ta gama bata, ta yi mata bankwana suka tafi. Ɗakinta ta dawo, tana dawowa ta ɗauki wayar da ta bari kan gado. Kiran da Lawal ya yi mata ya fi 10. Tsaki tai za ta jefar da wayar, sai kuma ta sake shawara. Lambar ƙawarta Ruƙayyat dama tana kanta, ta saka ta danna, bugu ɗaya ta ɗaga. Kausar ta yi mata magana, ta faɗa mata duk abin da ya faru tun daga zuwan Murja har wayar da Lawal, duk ta faɗa mata, sannan ta ƙara da cewa, "Ruƙayyat, gaskiya ina tsoron ajiye wannan wayar tashi. Ba na son abin da zai saka na sake samun matsala da Yaya Haidar. Don haka don Allah ki zo gobe ki mayar mashi da abin shi. Wallahi sai da na amsa na dawo ina da na sani. Don yanzu aurena ya fi min komai. Na jima da wannan matsalar kafin na sake jawo wata. Na jima da wannan matsalar kafin na sake jawo wata." Dariya Ruƙayyat ta ce, "Kina bani dariya Kausar, ke fa kin cika tsoro. Ki ajiye abinki kawai ki ci gaba da amfani da ita." "Ruƙayyat, ba za ki gane ba, ni fa yanzu da na rasa martabar aurena, gara na rasa komai a rayuwata, don haka ki zo kawai ki mayar masa da abinsa." "To shi kenan, zan zo, insha Allah. Kada ki kashe wayar don zan kira ki zuwa anjima. Idan na gama abin da nake, kin ji ko?" "Na ji, shi kenan." Kausar ta yanke kiran ta ajiye wayar, wanka ta shiga ta yi, bayan ta fito sai da ta yi sallar azahar kafin ta zauna gaban dressing mirror ta caɓa ado. Ƙananun kaya ta saka, duk sun kame mata jiki, a hankali take sakowa ƙasa tamkar zinariya. Haidar ne ya turo ƙofa ya shigo, yana ɗaga ido suka yi ido biyu da ita. Da sauri ya kau da kansa ya saki ƙofar ya nufi ɗakinsa, a hankali ta bi shi a baya. Gaban shi ta zo ta tsaya tana wata shagwaɓa, "Ya Haidar, wai don Allah me yasa kake share ni ne? Ko daina so na ne kai? Please tell me." Ɗagowa yana kallonta ya kafa mata ido ya kasa ko da ƙyaftawa. Kusa da shi ta ƙara gusawa ta ce, "Ya Haidar, da kai nake, ka yi shiru." Ido ya limshe ya shaƙi ƙamshin turarenta, da sauri ya sa hannu ya fusgo ta ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Hakan ya sa ta kasa ƙarasa sauran maganar. Ƙarar shigowar saƙon da ya ji a wayarsa ne ya sa shi janye bakin shi daga nata, amma hannun shi ɗaya na kan wayar. Ya zaro. Ganin saƙo daga Ruƙayyat ne ya sa shi saurin ɗan matsawa gefe ya karanta. Take yanayin shi ya sauya. Ga saƙon da ta aiko mishi kamar haka, take cewa, "Salam Yaya Haidar. Ba na so na sake ɓata maka rai da abubuwan da ke faruwa tsakaninka da Kausar. Sai dai ba ni da mafita idan ba na faɗa maka ba, domin kuwa ba na so ƙawata ta shiga wuta ta sanadiyyar wasa da aurenta, tana cin amanar mijinta. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Yau bayan tafiyarka, Lawan ya zo gidanka, domin kuwa har sabuwar waya ya siya mata. Ta kira ni ta faɗa min, na nuna mata yin kuskuren abin da ta aikata. Amma ta nuna min sam ba ta yarda ba, ba za ta iya rabuwa da shi ba, shi ya sa na zaɓi na faɗa maka gaskiya. Ko da za ka ji haushina, ba na son da aurenka a kanta tana aikata abin da ba shi da kyau. Ka yi haƙuri don Allah, kada ka nuna mata na faɗa maka, sannan idan kana tantama ka duba ɗakinta za ka ga wayar." Haidar ya ɗan taɓe fuska kamar wanda ya tuna wani abu, sai ya dawo wajenta yana ɗan shafa ta a hankali yana ɗan rawa da ita. Ya fita ɗakin shi da ita cikin wani irin salo. Nata ɗakin ya nufa da ita yana tura ƙofar, wayar na ƙara. Sakinta ya nufi kan mirror inda wayar take ajiye. Yana danna kiran. Jin muryar Lawan yana faɗin, "Hello Tawan, kina ji na? Ko har yanzu kin yi fushi da ni ne?" Hands free ya saka kiran ya ɗaga kai yana kallon ta.
Yana nuna mata wayar, jikin Kausar ne fara rawa, faɗi take a zuciyarta. Shi kenan na shiga uku, komi ya ida lalacewa. Na san Yaya Haidar saki na zai, shi kenan idan na je gida me zan faɗa wa su Abba? Ganin mutum a gabanta yana miƙo mata waya ya sa ta fara baya-baya, fusgo ta ya haɗa ta da bango ya ce, "Amsa ki yi masa magana. Na ce ki yi masa magana, ba dai shi kike so ba. Fine, ga ki gashi, in dai ni Haidar ɗa ne na haifi cikin uwa da ubana, ba zan ƙara yarda da ke ba, ki je ki yi duk abin da kika ga dama ke da Allah. Allah ne kaɗai zai yi min sakayya, kin cutar da ni Kausar. Na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni daga sharrinki na yau. Ya Haidar, ki min shiru. Ba na son na ji komai daga gare ki, ki je ku ci gaba da soyayya da aure na. Ko babu komai akwai Allah. Duk caɓin da ke jikina na bani Kausar, shi yasa nake bibiyar rayuwarki. Yanzu ma Allah ne ya yi nufin zai tona miki asiri, shi yasa na shigo ɗakin. Kin cuce ni Kausar, shi ne har su Dad suke iƙirarin hana ni ƙara aure bayan ke ba macen kirki ba ce, banza ballagaza kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.